الرحيم. لا أقسم بيوم القيامة ولا أقسم بالنفس اللوامة. أيحسب الإنسان أن لن نجمع عظامه؟ بلى قادرين على أن نسوي بنانه. بل يريد الإنسان ليفجر أمامه. يسأل أيان يوم القيامة. فإذا برق البصر وخسف القمر وجمع الشمس والقمر. يقول الإنسان يومئذ أين المفر؟ كلا لا وزر. إلى ربك يومئذ المستقر. ينبأ الإنسان يومئذ بما قدم وأخر. بل الإنسان على نفسه بصيرة ولو ألقى معاذيره.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 19 ga watan 11, watan Zulƙa'ida, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya mana dace da muwafaka na duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Suratul Qiyamati. Wannan sura, Suratul Qiyama, summiyat, dan kun duba shi can ƙasa, an mata suna Suratul Qiyama liftitahiha bil qasamil ilahi, saboda ta fara da rantsuwa ta Allah, biha li ta'azimiha, saboda girman ranar, girman suran, wa ithbati huduthiha, da tabbatar da aukuwanta, war raddu ala munkiriha, da yan raddi ga masu ƙaryata ta. Wa qala Hamayimi a littafinsa juz'i na 2 shafi 367, summiyat biha, an kira da ta da alkiyama, litadammuniha ghaya to ta'azimi zalika al-yawm, saboda dai suran ta tattaro ƙololuwan girman ranar alƙiyama, wa man la yatanaha thawabuhu wa iqabuhu, Da wanda ladansa ba zai ƙare ba, da kuma wanda uqubarsa ba za ta ƙare ba. A can ƙiyaman kenan. Nan ha abada, can ha abada. Bihaythu tutalammasu fihi kullu nafsin min taqasiriha. Inda suran na taba kowanne, tatalammasu kullu nafsin fihi min taqasiriha, daga gazawanta wa in amilat ma amilat. Wa waradat tasmiyatuha fi kalam bin Abbas radiyallahu anhu. Sunanta ya zo, faqala nazalat suratul qiyama bi Makkah. Unzur ad-dur. Juz'i 7 shafi 342. Wannan kenan. To dai kamar yadda aka ce suratul qiyama Makkiya, hiya 40 aya. Wa mawdu'uha ar-ra'isi, babban abun da take koyarwa, al-ba'thu wa ihya'ul mauta, wato tashi. Mutuwa kowa ya yi imani da ita dole, amma tashi. Bayan tashi da raya matattu da suka mutu kaf. Banda nan wal hathu ala amalil birri qabla fawati awanihi. Da jan hankali kan aikata ayyukan da'a kafin lokaci ya wuce. Sai mu ga nan dai malam ya tsinto abu uku. Alba'thu, ihya'ul mauta, al-hathu ala amalil birri qabla fawati awanihi. Shine kashin bayan abun da surar take kunshe da shi. To kuwa tana kunshe da manyan abubuwa. Nan sai mai ta'aliki ce gashi ya buɗe baka. Ce wannan ba maganar malam bace ba, ta ce. Iftatahat sura bil qasami bi yawmil qiyamah. Sura dai ta fara da rantsuwa da ranan alqiyama. Wa bin nafsi allati talumu sahibuha. Da rai mai zargin ma'abocin ran. Alal khairi wa sharri. Lokacin da rai tana ammaratu bisu, wa'azi idan yayi wa'azi, tunatarwa ta kai tunatarwa, gargaɗi ya kai gargaɗi, sai ga mutum ya fara yana farfadowa, ina kallon kansa na ƙasashe, sai ya fara zargin kansa da kansa. Ya duba ayyukan alkhairinsa ba irin waɗanda ake so ne ba. Ya duba ayyukansa marasa kyau yana ga ga sunan ba su da adadi. Da haka sai zargin kai. Wanda ya kai wannan martaba idan bai samu agajin raja'a ba, ƙarshen ta yi ridda. To shi wannan sai ya samu taimako da raja, sai a kwantar masa da hankali, sai dawo ƙasa, ya zauna, raja'u bai fisge shi ba, khawfu bai fisge shi ba, yana nan awanun bai na zalika. Washar alal khairi washar li ithbatil ba'thi, saboda ta tattaro ta da ainihin tabbatar da tashi bayan mutuwa. Wa annahu haqqun la raiba fihi. Tashin nan gaskiya ne, ba kokanto cikinsa. Da ta gama nan, thumma zakara subhanahu min alamati yawmil qiyama. Shi kenan Allah sai ya ambato mana alamomin alƙiyama. Khataful basari wa khasaful qamari wa shamsi taqtarinu bil qamari ba'da iftiraqi. Mana khataful basari shafewar ido. Khasaful qamar za a shafe watan nan ya zama ba haske da ranan.
Taqtarinu bil qamari, ta haɗu da watan ba'da tiraqi. Yanzu kaga daban-daban suke. Rana na bigirinta, wata na bigirinsa. Amma alkiyama in ta zo duk za a shafe hasken kuma a tara su wuri ɗaya. Kinkima kinkima. Thumma tahaddathat as-sura an ihtimamir rasuli. Daga nan suran ta yi magana himmatuwan manzon Allah dare da rana bidabtil Qur'an, da tsare Qur'anin nan, rubuce shi, haddace shi, inda tilawati Jibrila, wurin karatun Jibrilu wa alaihi salam. Surat wa akhbarat an inqisamin nasi ila qismai. Ta yi maganar rabuwan mutane zuwa kashi biyu fil akhirati. Ga sunan su'ada wa ashqiya, masu rabo da marasa rabo. Allah ka samu a masu rabo, ka tsare mu daga marasa rabo. Fasu'ada'u wujuhuhum mudi'atun bil anwar. Masu rabon fiskokinsu haske suke yi da haske, walwala suke yi, nadira. Wa yatamatta'una bin nazari ila rabbihim, za su more da jin daɗin kallo zuwa ga Ubangijinsu tabaraka wa ta'ala. Wal ashqiya, su kuwa marasa rabon nan, wujuhuhum muzlimatun, fiskokinsu duhu, ya aloha dhillu, ga zilla, ga an dhillu, ya aloha dhillu, ƙanƙanci ya rufe su. Abubuwan da duk suke faɗi ba haka ba ne ba, sai gashi haka ne. Abubuwan da suke shakka sai gashi abin ya tabbata haka ne, nunkin yadda suke zato. Wal qatari, da ƙura. Da ta gama wannan, thumma aradatil ayatu mashhadul ihtidari. Daga nan ta kawo ayoyin yadda ake mutuwa. Idan da in mutuwa ta zo mutum muhtadir, haythu takunu al ahwal, inda ban tsoro ke zuwa, firgici ke zuwa, rabuwa da duniya zuwa lahira, washada'idi. Wa khatamat bi ithbatil hashari. Surar dai ta karkare da tabbatar da taro. Eh, ido zai daina gani, za a tashi cikin duhu in ba mutum ya samu ba. Ba ga ai mutum na ɗaga idonsa bai kalla ka ga ya daina gani. Yanzu ba gani ba ran nan da aka yi wata tsawa. Wurin na tashi da mu da ku ba mai ganin wani. Sai aka jima wannan ya kyalla yar fitila, wancan ya kyalla yar fitila, duhu. Yara da suka yi ƙara sau ɗaya kowanne ya bi maƙewa maman shi. Shiru kake ji. Shi wuya kaɗan kenan. Wannan na mutuwa ma kaɗai ya nunka wannan, ballantana kuma na can alkiyama. Tunda za a samu lokacin iri-iri, nau'i-nau'i, ga lokaci tunda za a shekara 50,000. Allah ya gawata mana, ai za a samu canje-canje. A shekara ma akan yi canji. A watanni sai a samu canji. To yaya a ce duk shekara 1000 za a samu canji, duk shekara 1000 za a samu canji, ko duk shekara 100 za a shiga wani matsatsi, duk shekara 100 za a shiga wani yanayi. Shi alƙiyama ba saboda yawan abun da faɗin abun, abun na da yawa. Kuma har yanzu malamai ba su tsitsince su jero ta a jere ba. Kaman kowa in ya zo yana magana alƙiyama tsoronta sai sashi sai ja da baya. He ya faɗi kaɗan ya wuce, ya ce abun da ban tsoro. Wannan man ya zo sai faɗi kaɗan ya wuce.
Min ka cire irin su Qurtubi wanda ahwalul mauta ne ko menene, wanda littafi nasa babba haka wanda ya magana akan mutuwa tun farkon littafin har ƙarshe zuwa alƙiyama ne. Saboda haka nan za a samu irin wani yanayi. Wa khutimat bi ithbatil hashari wal ma'adi da dawowa bil adillati wal barahi. To wannan kenan, wancan na haru ba wani abu a ciki da za mu bi, kowa zai iya karantawa. Sai mu shiga suran kai tsaye. Aya ta farko, la uqsimu bi yawmil qiyama. Allah ke ce ina rantsuwa da alqiyama. Ka san ta la ka san kuwa lamarinta babba ne. Kila aka ce wannan la za'ida, wani abu ya kawo ta na ƙarfafawa, amma anahu la mahalla laha. Ai uqsimu biha kenan. Wa qila ghairu za'ida. Ai la uqsimu biha fi ithbati annaha haqqu. Ba sai na rantse ba wurin alƙiyaman nan, tashin nan da za a taso daga inda aka kwanta gaskiya ne, ba sai na rantse muku ba, gaskiya ne Allah. Likauni dala'ili dalla, dalilai masu nuna tashin nan alaiha wadiha. Jiya mun karanta ɗaya cewar alƙiyama da Allah ya ce zai tashi ta yadda matattu, tashin zai yiwu. Inda mutane suka taru suka roƙi annabi daga annabawan Allah, an mana kisan kai mun kasa gano wanda ya kisan kan nan, ka roƙi Allah ya nuna mana shi. Aka umarce su su aikata wani abu, suka aikata. Aka bugi ɗan talikin nan sai gashi ya miƙe. Wane ya sassare ni. Daga nan aka ɗauka aka yi hukunci. To kago kenan tashin kiyama banda ma an faɗi a ayance, a hadisance, a hankalance, amma gwada tashin an gani. Ana da irin wa'innan alƙur'ani sun fi wuri huɗu. Sun fi wuri huɗu inda ma wanda suka mutu suka tashi suka yi bayani. Suka taso suka yi bayani, sun mutu don mutuwa mus, amma suka sake tashi. A nuna da Allah ya ce zai yi tashin nan abu ne mai yiwuwa, kuma ba sai ya faɗi yadda zai yi ba. An ga alama. Sai dai marar rabo yana nan yana kokantansa, kuma wannan ba yadda za ka yi da shi. Wala uqsimu bin nafsil lawwama. Ina rantsuwa da rai mai yawan zargin kanta. Ta fara shiryuwa kenan, wa'azi ya girgiza ta, dan za a fara kai amma fa mun lalace, kai amma fa mun lalace. Idan shiriwa ta kai shiriwa sai mutum ya koma yana ni kam na lalace, ni fa ba kamar ku nake ba, ni fa Allah ya gani, ni fa a kaskance nake, ni fa ku daina gani na mujrimi ne, ni mai laifi nake. Dubi irin manya-manyan malaman duniya magabata, ya je Arfa ya karanta hadisan falala, ya ce oh, kenan nan ya kalli gaba, ya kalli baya, ya kalli dama, ya kalli hagu, maza da mata da yara da manya na da abuna, ana cewa Allah ya yaka kallo su yi musu gafara gaba ɗaya. Yace sai na tuna na ciki, kai ni kan gafarar nan ko za ta haɗa da ni ba tare da azaba ba, sai fashe da kuka. Ni ina ganin laifuka na. Yau babu na ƙasashe fa irin mutumin da ke yabon kansa. Wanda yana ga shi fa ya yi ƙoƙari a rayuwarsa, shi fa abin da ya rage a yabe shi, a ba shi haƙƙinsa, ya yi fama, ya yi wahala, ba a ganin abin da yi. Wanda ko a ɗan adam za ka ga wanda ninka shi tare da shi, amma shi na ganin shi ne. Wannan nau'i ne na rashin rabo. Amma duk mai rabo yana zargin kansa. Yana zargin kansa, kaga Umaru na zargin kansa, Kai a waye da ba za ka zargi kanka ba? Kaga Abubakar ba inda annabi ya sa kafa mafi yawanci face Abubakar ne yake mai da tasan ya cire ta shi. Har wurin hijira. Har mulki da annabi ya tashi dole shi aka zauna da kujerar. Amma ya tashi mutuwa yana cewa yau kila zan je wurin rahama har abada ko wurin azaba har abada. Daga yau zirga-zirga ta ƙare. Shiga da fita ya ƙare daga yau, imma azaba wa imma rahama. Bai ce zan tafi rahama wurin manzon Allah ba. To amma mutanenmu yau, mutum gani yake ya gama dukkan komai, ana yawan zarginsa ne. Eh, ana yawan zarginsa. To don haka rai ta kirki to ita ce wanda za ta fara zargin kanta, kamar dai da gani a cikin taswiran nan. Haka maganan yake. Allati talumu nafsaha, tana zargin kanta ala ma fata watan damu aka abun da ya kuɓuce. Yau in ka duba akwai abubuwa da ya kamata da yawa ka yi su a watan Ramadan, amma tsakani da Allah baka yi su ba. Sai dai ba kowa ke tunani ba, yana ganin a Ramadanan nan ya yi duk abun da ya dace, ya gama yin su. Yanzu ladansa na Ramadana ke jira. Ai ko ka gama tabewa. Aw tuhasibu nafsa, ko tana wa kanta hisabi. Wa in ijtahadat fil ihsani, idan ta yi ƙoƙari, ko da tana ƙoƙari wurin ayyuka masu kyau, duk mutum na kirki baya ganin aikinsa. Du'a yake, ya Allah, ka mayar da ni kaskantacce a wurin jama'a, ko mutane suna kallo na da mutunci. Amma ni ina kallon kaina inda nake kallon kaina. Wa jawabul qasami mahdhufun. Dai Allah ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ina jawabi? Idan mutum ce wallahi tallahi, magana bata cika ba. Ana jira me zai ce. To Allah ce la uqsimu bi yawmil qiyama wa la uqsimu bin nafsil lawwama. Ya Allah, abu ya faru. Wani mai hankali da ya zo ya ji ana kanta, ko mai ƙwaƙwalwa mai fasaha wanda yake gane karatu, da ya ji ana wadzariyati zarwa, haka daɗa ya fashe da kuka cewa ita ba Allah. Ya maimakon ya ce mana mu yi kaza kawai yake rantsuwa, me ita ba duk mun yi imani da shi, ya faɗi kawai mu aikata, kuka yake. Amma za ga mutum zai ma karanta irin wa'annan surori, sai ga mutum na ta karanta ta yanzu na karanta daga farko har ƙarshe, ka koma can ka karanto daga farko har ƙarshe. Alƙur'ani bai wuce harshe ba, bai kai iyakacin sa makogoro, bai kai zuci ba. Tilawa rambaɗaɗau, amma zuciya baka ƙire. Jawabin rantsuwa ‘yan uwa latuhu a sunna. Wallahi ana tayar da ku gobe kiyama. Duk wanda suka mutu nan za a tada su, wanda kuma bai mutu ba ma shi ma kuma zai mutu, kuma za a tada shi. Dalla alaihi, abin da ya nuna amsan latubu a sunna ne, ayahsabul insanu allan najma'a izama. Wai mai mutum ya ɗauka kafiri mutum mulhidi irin dangin Darwin, mutum mai cewa asalin mutum biri ba Allah ne ya halicce shi ba, hasali ma babu wani Allah mahalicci. Wannan halittu da kuke gani yau da gobe suka auku. To wai shi wannan mutum kafirin nan irin su Darwin da irin su wane ne ɗin, Allan yana ɗauka ne Allan na jama'a izamahu, ba za mu iya tara ƙashinsa ba. Ai ubansa ya mutu, kakansa ya mutu, yana zaton wa'annan ba za su tashi ba. Lil ba'thi wal ihya'i. Bari wannan magana bala.
Tabbas najma'uha. Qadirina ala an nusawwiya banana. Muna da iko banda mata da wanda ya mutu ɗin nan, hatta yatsunsa za mu saita su, nusawwiya banana. Yo ai ba dawo da yatsun ba, har zanen cikin yatsun za a dawo da su. Yau ilimi ya sa an gano fa'idar zanen yatsu. Cewar a duniya yanzu in ka dangwala a yau a duniya na ba wani zane mai kama da naka. Kai kaɗai da irinsa. Allah ko sai an samu wasu shekaru akan samu a maimaita. To har wannan zanen za a dama da zanen ka. To ka san kuwa idan ka yi aikin alheri ka wahala jikinka zai ji daɗi. Idan kai sharholiyarka za ka ɗanɗana kuɗarka. Wa huwa al-asabi bananu su ne yatsu. Ai nu'idu izamaha, mun dawo da ƙasusuwan kama kanat ma'a sigariha. Fa kaifa bil kabirati, ya manya. Ba abin da zai ɓace wurin Allah. Wato iyakar gargaɗi, iyakar mutum ya ishe shi ya faɗaka in yana da hankali. Don Alƙur'ani yana magana da masu hankali ne, ba ina magana da gafalallu ba. Halattun shigo da kai aka yi cikin masallaci, la'alla kana da harkokinka ka zo ganin wani, amma wanda duk izo karatun ya kawo shi ya tsaya ya duba wannan abu, hannun nan zai dawo. Yau hannun nan ba ka ma taɓa wuta da shi. Mota ta ɗeba farce. Malam sai ka ji abun duniya ina nema ishe ka farce. Don da wuya baka suma ba. To za a dawo, za a yi bincike. Inda duk ko aka yi bincike, mara za a samu matsala. Bal yuridul insan, wannan kafiri so ike liyafjura, ya kafirce ya ƙaryata amamahu abin da zai zo gaban shi. Shine ya ce liyafjira inna za'idatun wa nasabahu bi an mudmara an yafjira. Sai ya samu fatai li an yafjira ay an yukadhiba amamahu yawm alqiyamati dalla alaihi kal qiyama. Don haka yake ta harkokinsa bai dame shi ba, har za ka jana can ne ba za a cuce ni da addini ba. Ko bayar za ku samu lada, za ku samu aljanna. Amma shi wayayye ne, ba zai wahala akan addinin Allah ba. Domin dawo wannan ya shukku fiha, ya shukku. Yas'alu ayyana yawmal qiyama, yana tambaya wai yaushe ne alƙiyama. Sun gaji da gafara sa har yanzu ba su ga ƙahon ba. Su'alu istihza wa takzib, tambaya ne na isgilanci da istihza'i. Aya na 7, fa idza bariqal basar, lokacin da ainihin ido ya fice ya shafe kenan. Kaga gashi can Alhaji Ibrahim, can maganan ka khasaful qam, kai nan ne da kai maganan ka inda kake tambaya, eh khasaful ku a babar ku ne ba can inda muka baro, a inda kai magana abin da aka ce khataful basari ko khataful basari, to shine wannan. Ina wurin ya bace min kuma. Yas'alu ayyan yawmal qiyamah ko idza bari fa idza bari al basar, lokacin da ido ya harkale, bi kasir ra'i bariqa wa qari'a bi fataya baraqa dahisha, aka rude. Kaga in ido ya fito zuru zuru baya gani, haka mutum zai baya ganin gaban shi. Wa tahayyara Lima ra'a, saboda irin abun da ya gani. Mimma kana yukazzibu bihi. Abun da yake ganin ba zai auku ba, zai auku ba, yau gashi ya aiku. Wa khasafa al-qamar, aka shafe wata. Azlama wa dhahaba dawuhu. Wai toran na ya duniya za ta kasance. Duhu kirin. Yasa duk yayin da aka samu wani ɗan haɗari, in ka ga duhu, in ka tuna can ba ka san kuma harka ce ana cikin biliyoyi, tiriliyoyin ɗan adam, har da dabbobi, da mala'iku, da ma menene, an haɗu ga irin halin da aka shiga ciki. Kuka mutum zai yi, kuka bai fidda shi ana. Jurewa zai yi, jurewa ba ta fidda shi ana. Ya yi kukan ya gaji ya shiru, ya yi shiru ya gaji ya fashe da kuka. Ya yi kira ba a amsa kira. Wa jumi'a shamsu wal qamar. Aka haɗa rana da wata. Tala'a min al-maghribi, suka bullo ta yamma haɗe. Fa subhanallah. Aw dhahaba daw'uhuma, ko a ce hasken su ya tafi, wa zalika yawmul qiyamah. Yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Dan adam zai ce yau a wannan rana zai dinga ce ina wani wurin gudu, wajen ina za mu yi. Alfirar, almafar, wurin gudu, ina ne wurin gudu, wajen ina za mu yi. Can sai a ce masa kalla, ishu. Subhanallah, dole ne ka yi tsib. Rada'u an talabil firari, maganan gudu yau ba ta taso ba. Yau ba magana ka ce ina da uzuri. In ana aikin Allah ta ce ina da uzuri, ina da wasu ‘yan ayyuka, da Allah ya min afuwa. Idan ana kaza ce ina da uzuri, ba na jin daɗi, za ka ji daɗi ran nan. La wazar, babu maɓuya. La malja'a ya tahassanu bihi, babu wani wuri da mutum zai gudu ya ɓoye ya lafi auren, babu malafa. Ila rabbika yawma idhinil mustaqar. Al-mustaqarru matabbata inda za a je yanzu yana wurin Ubangijinka rannan. Can za a ba mutum masauki na dindindin. Imma aljanna ta dindindin wa imma gidan kurkuku, gidan azaba na dindindin. Al-mustaqarru ilayhi. Mustaqarrul khalaiqi, can ne matabbatan halittu. Fa yuhasabuna wa yujazawna. A yi musu bincike a saka masu. Yau ko duniya aka ce, ko jarrabawa ka kai ma jarraba ka sadu da malami na gaske dinga bin kalma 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 kalma, sai kaga abin ya zama shikila gare ka. Aya ta 13, yunabba'ul insanu yawma idhin bima qaddama wa akhar. Ba a jira kai bayani. Oh, za a yi ma bayanin ran nan abubuwan da ka gabatar na alkhairi ko sharri da abubuwan da ka kasa yi. Ka kasa kaza, ga abun da Allah ya saka gaba ɗaya ga su nan. Kai kuma a ciki ba kai kaza ba, ba kai kaza ba, ba kai kaza ba. Ba maganan ka ce ina tuba a yi min afuwa a yi shiru kawai. Sakamako za a baka, Ubangiji baya zalunci. Bi awwali amalihi, aikinsa na farko, wa akhirihi. Ai, mun wuto farko za ka tuna aikinka na alheri bayan balaganka. To, ai ma mutum bai san yaushe balaga ba. Tsintar kansa yi balagagge. Da a ce ‘ya'yanmu na da hankali, jikokinmu a yau, da za su san tun da kafin su balaga an musu bayanin balaga. Lokacin da kika fara haila kin balaga, daga nan duk ibadar da zaki wajiba ce.
Lokacin da kai mafarki ko gashin gaban ka ya tsira ko gashin hammata, daga ran nan ka balaga, sallah ta zama dole, ka san wacce kai, ka san wacce ka bari. To tsakani da Allah, mafi yawancin mu nan, amma na ari bakin ku na ci albasa ko kashi ma dai na ara na ci, mafi yawancin mu ba su lokacin da mutum ya balaga ba. Mutum bai sani ba. Bi awwali amalihi, aikinsa na farko da ya fara yi, sallah azhar ka fara yi ta wajibi, ko la'asar ce ko asubahi ce. Inda daddare abun ya same ka da asubahi. Hatta kaga ya kamata ce ka san idan ka balaga yanzu za ka sake magariba. Yayin da ka yi ta, ka yi ta ne ba a wajibi ba, a nafila ka yi ta. Za ka yi isha. Zuwa in bayan alfijiri ne ka shiga can asubahi kawai za ka yi. A fashe gale muke. To sannan kuma kana ganin ka yi aiki. Wa aka au bima asalafa, zai san a bashi labari abun da ya gabata min amalin aw akhara min sunnatin sayyi'atin aw salihah ya'malu biha ba'dahu. Nan shine aka cewa a hashiyan qala Allah ta'ala inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum. Mu ne za mu tada matattun nan gab, kuma mun riga mun rubuce, muna rubuce ma qaddamu, aikin farko da suka fara yi, wa atharahum, da rayuwarsu gab, mai kyau ko mara kyau. Sai mu koma can. Aya ta 14, balil insanu ala nafsihi basira. Bari wannan magana, al insanu basiratun ala nafsihi, na da basira a kansa, ya san komai, zai tuna komai. Yana da cikakken sani a kansa. Shahidun, yana da mai shaida, tantiku ainihin jawarihahu bi amalihi. Jikinka zai gaya maka yanzu sallah ka ta farko. Hannayenka za su gaya maka sallar ka ta farko ko zunubinka na farko wanda aka fara rubutawa. Wancan baka balaga ba, amma wanda kai bayan ka balaga, ƙaryar da ka fara yi ta farko in ƙarya kai, satar da ka fara yi ta farko ce satar ka ta farko rana kaza ga watan kaza. Satar da kai a ƙarshe rana kaza ga watan kaza, daga nan ka mutu. Kaga aka ce ma ga abin da ka fara yi, ai maganan sanin sama bai taso ba. Aikinka na alheri za ka ji gaɓaɓuwanka su san wanda ka fara yi da wanda daga shi mutuwa kai. Jawarihahu tantiqu jawarihu bi amalihi. Wal ha'u a nan da ka ci ainihin basira, wal ha'u lil mubalaga, fala budda min jazaihi. Tunda ko an san aikin, ba makawa daga sakayyan wannan aiki. Akwai hashiya. Kama fi qawlihi ta'ala al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. A ƙarƙashin wannan mas'ala ina tuna wani magana da ‘yan uwa ke ta ya kamata mu sake karanta ma'arijil qabuli a gaban jama'a. Alal haƙiƙa mai littafin nan ya jero abubuwan da za a yi gobe kiyama. An gafala da dama. In ma ka san za a yi su to amma da irin wata siga ka ɗauke su mai sauƙi. Ke toran nan taktimu ala afu, za mu doɗe bakunansu. Baki zai koma kaman gwiwa. Wa tukallimuna aydihim, hannuwansu ne za su yi maza magana. Wa tashhadu arjuluhum, ƙafafuwa su yi shaida bima kanu yaksibun.
Mu koma inda muka taso. Aya ta 15. Walau alqa ma'azira. Ko da mutum zai bada uzurorinsa, Allah ba zai karba ba. Jam'u ma'azira ala ghairi qiyas, wa qiyasuhu mu'azaratu ko mu'aziratu. Ay law jaa bi kulli ma'azara ma qubilat. Yau ka duba yadda muke ba da uzuri ba kan gado. Kan mutum sai ya mai sai ka kamar wani sakare. Ga kaza, sai Allah ban samu dama. Wallahi kaza kaza. Da na yi haƙuri. Zan je ɗaurin aure. So to mu ba mu da ɗaurin auren. Haula in ka tafi ɗaurin aure to a bakin aikinka. Mutum da zai zo da duk wani uzuri gobe ba za ka ba ma qubilat. Qala ta'ala li nabihi, kafin sa akwai nahau. Kama qala Allah ta'ala, hatta irin wannan magana, in ka fuskanci maganan ba uzuri, maganan ba kaza, a gaskiya sai ka ga fiskokin jama'a sun canza. Sun canza. To yanzu haka kaza ake nufi. Wani akwai waɗanda suka daina zuwa karatu saboda kada a faɗi irin waɗannan maganganun ɗin, don su zauna cikin nutsuwa hankalin su kwance. To kuma na ga alheri ne gare ka a karanta. In kana ganin ba haka ne ba, in ma ba za ka yi magana a sarari ba, ka samu mutum daga kai sai shi a ɗaki. Wannan maganganun sharhin da kake ba haka ne ba, sai ka ce a ina ne abun da na faɗi ba haka ne ba. Wallahi ina shirye zan gyara. Shirye nake. Iya fahimta na kenan. Kuma abun da nake faɗi ina ciki iya wuya, ba ina ce ni na sha ba, ina ciki zai yi ma na fi kowa shiga ciki. Kai na ma fi kowa shiga ciki saboda ni nake karantawa. Ina da hujjar na fi kowa shiga ciki. Tunda menene sakamakon abin da yake biyowa mai karatu baya aiki da shi, ya zai zama fitila ya cuta al'umma su tafi aljanna. Kuma abun shabihun bizalika. Aka ce kama qala ta'ala yawma la yanfa'u zalimina ma'ziratu. Rana alkiyama rana ce la yanfa'u zalim uzuru, bai amfanan azzalumai uzurorinsu. Uzurin duk wanda azzalumi zai gabatar ko azzaluma ta yi cuta ta ba ta uzuri, Allah ta'ala ba zai karɓa ba ranar alkiyama. Ka tafi har ka da gangan sai ka ce baka samu sararin ka zo ba, wani uzuri ne ya taso ma. Wannan uzurinka ne, ba mu yi da kai haka ba. Walahumul la'anatu walahum su'ud dari. Suna da kwara, Allah zai kore su daga rahama, daga gidan aljanna. Suna da mummunan gida, jahannama. Tunda jahannama fa bi'sal masir jahannama. Wa fil hadith alladhi akhrajahu Muslim fi sahihihi, hadisi na 2968, an Abi Hurairah radiyallahu anhu qala قالوا يا رسول الله هل نرى ربنا يوم القيامة؟ Shin muna ganin Ubangijinmu ranar alkiyama? Nan dai yadda kai mana bayani ba zai gano ba. Qala hal tudarruna fi ru'yati shams, shin za ku wahala wurin ganin wata rana? Fi dhahirati, tsakiyar rana, laysat fi sahaba, ba ta cikin gizagizai. Ifta qalbaka, ka ba wa kanka amsa. Shin ana wahalan kallon rana yayin da ta je tsakiya, babu hadiri ba komai, ana wahalan kallonta? Hada amsa, ba a wahalan kallonta.
To haka za a ga Allah irin yadda ake ganin rana. Ba wai Allah za a gaishe kamar rana Allah ba. Ganin ne da za a gaishe irin yadda ake kallon rana. Ba wahala. Kinkinau da anguwan Ma'azu haka za su ga ranar nan tare-tare. Qalu la. Qala fa hal tudarruna fi ru'yatil qamar? Kuna wahala wurin ganin wata lailatal badari, daren 14. Laysa fiha sahaba, babu girgije. Qalu la. Qala fa wallazi nafsi biyadihi. Ina rantsuwa da wanda raina ke hannunsa. La tudarruna fi ru'yati rabbikum. Ba za ku wahala wurin kallon Ubangijinku ba. Illa kama tudarruna, sai dai in kaman za ku wahala fi ru'yati ahadikum, ahadihima. Qala kenan annabi shi gaba da bayani. Fayalqa al-abdu fayaqulu, Allah zai sadu da bawa nan ko baiwa. Ya ce, ai ful ya fulan, tarkiminsa ne. Alam ukrimka? Allahumma bala. Akaramtani. An karrama ka, kai ne da riguna, har da bukka kwana kana biyan haya, har ga ka da mata, har ga ‘ya'ya, har ga sauran kwabbai a ajiye, wani har da kaddara a ajiye. Dubbar wannan, ka kalli iskan da kake shaƙa, ka dubi numfashin da kake. A rana ɗaya za ka yi numfashi 24,000, ba ka biyan numfashi ɗaya. Ba ka biyan numfashi ɗaya. Kyauta za ka yi ta numfashin nan fat fat. In an ƙirga a wuni da dare kana guda 24,000. Kyauta. Dole mutum ya ce Allahumma bala. Wa usawwiduka, na shugabantar da kai. Ko da baka shugabanci ƙasa ba, ka shugabanci gidanka. Ko da a gidan akwai shugaba, ka shugabanci ƙannanka. Wa usawwijuka, ban yi baka aure ba, na yama hanya, yau ga ka kana da har mai jiran maka ɗaki. Wa usakhiru lakal khayl, na sauƙaƙe maka doki, dawaki. Ka duba doki in yana tsaye yana wata hauka yana menene, in aka ba wani wannan dokin ya ga abinci shi. Take zai tsalle ya haye kai. Yi ta gudu akan kayan shi, na amfani da kayan shi. Wal ibilu, ga raƙuma. A ga raƙumi a burkuce, kaga mutane tsuro-tsuro guda uku a kai. ‘Yan yara suna kora shi, wai za su je su ɗaure shi musu hula. Raƙumin nan da ana zuwa dajin nan suka sake shi yawa wuri ɗaya. A ƙarya ta ƙarya, amma sai su bi su ɗaɗɗaure shi su dinga dukan shi na yawo da ƙarfi. Haurewa ce ta Allah. Ya sauƙaƙe shi, idan raƙumi na faɗa raƙumi da raƙumi sai ga lalle akwai yaƙi. Amma mai shi na zuwa sai shiru. Wa azaruka tar'asu, gashi na barka kana har shugabanta wasu ‘yan jama'a. Wa tarba'u, kana karɓar rubu'i. Wannan a jahiliya ake wannan. Kafin a koma zakka, a koma ganima, a koma fai'u, da duk yaƙi in an yi sarki na da 1/4. Sauran 3/4 su ne na yaran shi su raba. Fa yaqulu bala. Qala fa yaqulu afazananta annaka mulaqiyya. Wai ko ka ɗauka za ka sadu da ni irin yadda nake magana da kai? Fa yaqulu la. Ban ɗauki irin wannan saduwan ba ne ba. Da can duk saduwar ina jinta ne, ina jinta ne, ban ɗauka irin haka take ba. Fa yaqulu fa inni ansaka kama nasitani.
To yau zan ƙyale ka yadda ka ƙyale ni. Yadda ka zauna a duniya abincinka kaɗai ke gabanka, sai abincin yayanka, sai rayuwarka yadda za ka ji daɗi, ba ruwanka da addinin Allah. Ka gama gidanka amma gidan Allah ko oho. Kila ma gidajen kana da su da yawa. Kana da gida ya kai guda kaza amma gidan Allah ko oho, ko a yi ko a bari, kai ma musulmi ne, za ka je ka yi sallah, in masallacin ma ya cika kun yi sallah akan titi. Kaga yadda ka banne haka ba ka ɗauke ni bakin komai a duniya ba, yau kai ma daga yanzu na bakka ka sake tunawa da ni. Thumma yulqi yalqa as-salisu yasadu da na uku. Fa yaqulu lahu mithlu dhalika. Fa yaqulu ya rabb amantu bika. Na yi imani da kai a duniya. Wa bi kitabika na gaskata littafinka. Wa bi rusulika na gaskata manzanninka. Allah wa sallaitu wa sumtu wa tasaddaqtu. Kuma ka san haka. Wa yuthni bi khairi ya yaba wa kansa wajen alheri mastata. Fa yaqulu a ainihin menene naku? Ha? Ha huna idan. To nemo shaida a nan ha huna idan. Qala thumma yuqalu lahu ce tsaya nan ha huna idan. Kif ha huna idan. Qala thumma yuqalu lahu al'ana nab'athu shahidana alayka. Maganganun nan da ka faɗi za mu turo masu mana shaida a kanka. Wa ya tafakkar fi nafsihi tunda magana ce daki-daki. Ya tsaya ya kasage waye nashi da zai zo yi masa shaida. Man zallazi yashhadu alayya. Tashin farko dai fa yuqtamu ala fihi sai a dode bakinsa. Fa yuqalu li fakhidhihi a cewa cinyarsa wa lahamihi da naman jikinsa wa idamihi da ƙasosonsa in take. Hasan mutumin da ya taɓa zina a ran nan cinyarsa za ta faɗi a gaban Allah. Matar da ta taɓa yin zina a gaban Allah a gaban jama'a cinyarta za ta ce eh ta yi zina da wane. Ba maganan ɓoye-ɓoye. Ga Allah ga mala'iku ga jahannama na ambaliya mutum kuma ya san zinan nan an haɗa ga shaida cinya tana faɗi gashi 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 ƙashin da ya daddage me da ya daddage. Fatantiqu fakidhahu cinyarsa sai ta furta wa lahamahu wa idamahu bi amalihi alladhi amila. Wa dhalika liyu'dhara min nafsihi. Domin a yi masa uzuri daga kansa. Wa dhalika almunafiqu alladhi yaskhatu Allahu alaihi. Wannan shine munafiki wanda Allah ke fushi da shi a gaban jama'a ya bayyana alkhairi can zuciyarsa tana haƙe da sharri. Eh, munasaban hadisin ba a karɓan uzuri ba ainihin ma'azira ba. Walau alqa ma'azira. To kaga yanzu uzurin da ya bayar ba ya ba da uzuri ba ya kaza ya kaza ga cinye shi ta karyata. Ai ko shi munasaba ko kuma sannan munasaba za a haɗa hira da kowa. Baki yadda isa ba a duniya bai taɓa yadda ya faɗi aikin mutum. Kana cewa ba ka zo ba shi a'a dauri ne ban zo ba. Kaga ya rage a kansa azaba. Kana cewa kaza zai ce kaza. To ran nan sai ce to shi kenan zai ce kai mai shaida i shaida.
Za mu taso mai mana shaida daga cikin jikinka. Haka ce yau hannunka zai shaida, ido zai yi shaida, kunne zai yi shaida, harshe zai yi shaida, ba a sunan magana ba. Ba ya gama ba shi. Ai kaga akwai munasaba ko mai ƙarfi ma. Na'am.
Ko wanda suka samu wannan jarabta ba.
Eh?
Ko wanda ba a iya.
Eh to bayan hisabi ba, tunda dai kai tsaye ba a ce mazinaci kafiri ne, amma tozarta ku a gaban Allah ta kai tozarta. Yau ko da a gaban mahaifin mutum a ɗauko ga inda ya fara magana da ita, ga mahaifinta na zaune, ga mahaifinsa na zaune, ga inda suka ka fara magana, ta kai inda suka tuɓe, ta kai suka yi zina. In an gama an kureshe me za su faɗi? Ai an gama wulaƙantowa. Ka san ko wannan sai an ji an yi hukunci. Yau da shari'ar musulunci ma ana shari'ar musulunci, mutum ya iya kai kansa in ya rasa inda zai wurga zai ce ya Allah shugaba min shari'a, na aikata kaza, kai min hukunci. Kamar yadda bawa daga bayan Allah ya ce Allah ka tsarka, ya manzon Allah ka tsarkake ni, manzon Allah ka tsarkake ni, ina roƙo ka tsarkake ni, ka fa tsarkake ni, ka aje lahira zan ɗora laifi a kanka. Ce me ya faru? Ya ce zina na yi. Na haukaci ne kai? Ce ko ɗaya. Jama'a yana da taɓa ne? Ce bai da ko ɗaya. Kana da aure? Ce na da ingantaccen aure. Ina neman aimin wanka. Shikenan ku aka wanke. Mace ma ta zo ta yi haka. To yau bala'i da aka shiga ciki babu ruwan wanka. Babu ruwan wanka. Tunda in an je an yi ƙarshe za a je a yi ne ba ƙa'ida. Duk wani taro damu da muka yi taro an fasa an kashe uwa. Haka muke zaune muna ƙarƙashin tsarin shedan. Babu wurin tsarkakewa. Kawai sai dai babban mutum ta neman Allah gafara, ya ta neman Allah gafara, ya tarkata laifinsa ya yi lahira. Don ba mai ce an gafarta maka sai ka je can. Ba wani rubutu da za ka sha, ba wani wurdi da za ka yi, ba wata sallah da za ka yi, ba wani hajji da za ka yi zaman kansu daban, ba wasu sadakoki da za ka yi, ba wasu kafara da za ka yi sai ka je gaban Allah. To kuma tun da babu inda za a ƙone wa'annan zunubai a duniya wanda za mutum wanka, to tabbas kuma wanka sai a lahira. Kuma wankan a lahira a cikin wuta za a yi wankan. Mutum zai shiga wuta kyaf zunubansa sai sun ƙone a cikinsa. Shi ne kawai. Amma ba kafiri ne ba, ba a cewa matsalaci kafiri. Ahlus sunna ba su kafirta mutum da zunubai. Saboda haka nan dai wannan aiki na gaban jama'a. Idan mutum zai fara kuka daga yau ya fara kuka zuwa mutuwa. Ya fara nadama, ya fara sadakoki, ya fara kyautatawa, ya fara bautan Allah, ya riga ya samu zamewa. Kuma gobe kiyama zai da manzon Allah na nan ya ce yanzu an karɓi tuban ka, to baya nan kuma bai ajiye wata formula in ka kai gargara kaza an yafe ma ba. To wannan kenan. Na'am. Na jin malam. Kaman sama da ƙasa. Fai'u annabi ne ya zo gari ko dakarun Islama suka shigo gari, yan gari suka watsa. Wannan sai ce masa fai'u. Wannan dukiya ta gwamnati ce gaba ɗaya. Ganima kuwa a ainihin ita ce wanda aka fafata, aka karɓe ta da ƙarfi.
Ita ce ganima. Ita ce wanda za a kasa ta biyar. Gwamnati ta ɗauki ɗaya, huɗu mayaƙa su raba. To anfalu yana ɗaukar ma'anoni. Ana kiran ganima anfalu. Yas'alunaka anil Anfal. Nan ganima ake ma'ana. Akwai kuma na falo na kyauta. Dakarun da suka nuna bijinta a ɗiba daga dukiyar gwamnati a yi musu kyauta ta bijintansu don shajja'a su, don jan hankalin ana abin nan. Shine. Na'am.
لا تحرك به لسانك لتعجل به. إن علينا جمعه وقرآنه. فإذا قرأناه فاتبع قرآنه. ثم إن علينا بيانه. كلا بل تحبون العاجلة وتذرون الآخرة. وجوه يومئذ ناظرة إلى ربها ناظرة. ووجوه يومئذ باسرة تظن أن يفعل بها فاقرة.
Aya ta 16. La tuharrik bihi lisanaka ya Rasulullah. Kada ka motsa harshenka da Alƙur'ani. Qabla faragi Jibrilu minhu, kafin Jibrilu ya gama faɗi. Misalin a ce Jibrilu da ce alhamdulillahi rabbil alamin, kafin ya ce arrahmanir rahim, kai ma maza ka ce alhamdulillahi rabbil alamin, yana arrahmanir rahim, kana arrahmanir rahim, a ka bari ya karanta gaba ɗaya. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim, iya ayoyin da aka saukar. Don haka kada ka yi wannan wahalan ainihin motsa harshenka. Khawfa an yatafallata minka, tsoron kada ya sutale daga gare ka. Kaga nan ainihin annabi, siffan yadda annabi ke yin karatu a gaban Jibrilu kenan. Ya tara hankalinsa yana faɗi, zai nemi dinga faɗa ka ce tsaya ji kawai. Ya zo don Allah mutumin da zai zo karatu ya yi haka. Ana ta kashe ma wannan la tuharrik bihi lisanaka, ba ku ce min komai ba. Ya ajiye littafin. Haba jama'a. Wallahi kun ɓata, kun ɓaci, kun ɓata mana har yara. Da zo ne ke bani labari an samu malamin da yayin haka ɗin nan wani da ce zan zagaye shi. Zan zagaye shi. Ni ma yi wa gari ba kuwa aji. Da yanda zai tashi daga bacci. Da suna ina kallon ku, ina kallon ku. Ina kake kallon su? Wallahi ƙarya kake. Ci haba ka ga wanda za ka gaya wa. Kana haka shi ne kake kallon su? Ina jin da kai Allah ne. Da za ka dinga gano manzon Allah ne kaɗai yana nan yana kallon nan. Shi da kaɗai da wannan baiwar. Hatta akwai mai wayo wanda ya tara ƙwaƙwalwarsa, kunnensa ke ji. In ya ji motsi bai yarda da shi. Idan akwai gulob ta nan zai dinga kallon inuwa. In akwai wani abu mai ƙyalli zai dinga kallon mai ƙyalli. Yanzu ka ga inda za ka biyo bayana zan ganka nan. Zan ganka ka wannan abu. Tunda yana ƙyalli. Zan ga alaman motsin inuwanka, zan san bayana ba lafiya. Don kuma na san da zamanka ka hau ne ka kunno fitina, ban ma damuwa da kai. Tunda na ji motsin kashaf hawanka. Sannan kuma na san waye ya hau. Shi isa dole ne zai ƙwarin ga waye ya hau. Don kada in waye gari Al'amin ne ya hau ko Kabiru ne ya hau, hon a wani da wani mutum ne daban ya hau. Tunda ana ina wani shagala irin wannan zama kwayan haka. A wanda ya zo ya hau na ban sani ba.
To dole ban yadda da tsaro mai tsaro. Oh, na yadda da Allah ya tsare ni, amma fa zan ɗan yi haka. In ga wai auren ɗin na ji ɗan motsi bai bani ba. Ko kuma in shirya faɗo min zai yi ko abun duka ne, ina kallon abun ta wannan abu. In kana tsaye ta haka za ka ga inuwa, ka ga inuwa wanda suke bayan ka. Don wani sun kuya za ka gano, kafin ka sun kuya za ka iya gano. To a wannan tsagoron abun nan shi annabi ne kaɗai yana haka yana kallon abin da ke baya. Amma kana haka ka ga dai ga littafin ka nan. Dole ya za ka gani. Shi karewa banda ma maganan ainihin abun nan yana ƙoƙarin Jibrilu na faɗi yana faɗi yana faɗi na shi a ji kawai. Saboda haka nan kada ka tsallake, ji kawai ka kasa kunne duk maganan da ake. Amma misali a ce maka ana maka karatu kana haka. Kana tare da karatu? Eh? Ba ka tare da karatu. To dole kana tare da mutane za ka koyi wanda ke haka. Su kuma yara suna koyi da malamansu. To Allah dan Allah ku ji tsoron Allah ku daina ɓata mana kuma ku bari ba alheri ba ne ba gare ku. Kuma ku daina ɓata yara. La tuharrik bihi lisanaka lita'jala bihi, don gaggauto da riƙe shi. Khawfan an yatafallata minka. Akwai na haruku? Qala ta'ala wala ta'jal bil qur'ani min qabli an yuqda ilayka wahyu. Kada ka nemi gaggauto da alqur'ani tun kafin a gama karanta maka shi. Idan an karanta ma ka dinga ce rabbi zidni ilma. Zaka karanta basira ka za ta ƙaru a kai. Tunda ka sani to basira takan biyo bayan abin da ka sani ne. Wancan kenan. Mu ɗora gaba. Aya ta 17. Inna alaina jam'a. Tattara ƙur'anin fi sadrika naka. Za mu haddata maka da shi. Ajiye hadda a alƙur'ani, ainihin hadda ƙur'ani a cikin zuciya daga Allah ne. Wa qur'anahu, da karanta shi tiriyan tiriyan a cikin zuciya. Qira'ataka iyyahu. Ai jaryanahu, gudanawansa ala lisanika. Shi ma akwai naharu. Kama qala ta'ala sanuqri'uka fala tansa. Za mu karantar da kai mu riƙan maka da karatu nan ba za ka manta ba. Fa idza qara'nahu fattabi' qur'ana. Idan mun karanta maka shi alqur'ani akan ka bi qira'ati Jibril, fattabi qur'anahu, sai ka bi karantawa. Istami' qira'atahu. Muhimmin abun da ake na wurin malai ka kasa kunnen ka kana jin abun da yake yi. Shin aya yake bayani ko wani bayaninsa ya kawo? Fakana sallallahu alaihi wa sallama yastami'u, yakan saurari Jibrilu da kyau, thumma yaqra'uhu kama aqra'ahu Jibril. Akwai da haru. Ai babu komai a cikin wannan hadisai ne. Thumma inna alaina bayana. Sannan kuma sharhin saƙon da ke cikin ayoyin Allah ce yana kanmu, za mu buɗa maka fahimtansu. Bitafhimi laka wal munasabatu baina hadhihi al-aya. Na kuma aka rubuta masu tsohon kofi. Samu naka. Ha? Ya da ina baka ma ga wurin ba. Ka gare ku. Aya ita ma aya ce guda da ba ayatu ba. Eh? Sa to ayatu don na ji yadda mara ɗaya ke kanta ayatu ke ce. Yawwa ayatu. Namu kuma aya.
Namu masu irin wannan aya, amma dai kamar dai malam ɗin ma da ayatu ya karanta. Walla Allah sana subutan alƙalami ne. Wal munasabatu baina hadhihi al ayat, munasaba alaƙa tsakanin wa'annan ayoyi wama qablaha da na kafin su, anna tilka wa'incan tadammanat al i'rada an ayati llahi, sun tattaro bijirewan masu bijirewa daga ayoyin Allah. Yabtagi tahdhira, yana bukatan gargaɗi minha. Wa hadhihi tadammanat al mubadara, wannan kuma sun tattaro mana gaggawa ilaiha bi hibziha yabtagil iqtida'a biha. Aya ta ishe ce kalla istiftahu bi ma'ana ala. Wannan ma'anan kalla ɗin kenan. Zaka ga wani wurin an ce rada'u, wani wurin an ce bari, wannan ce maka ala.
Sai ce illa.
Haba kai kuwa. Ka kalle shi ga jawabi ya zai zama illa istisna'i fa kenan. Barin inji ne. Ala daidai suke da kalla istifta bi ma'ana ala. Bal tuhibbuna al-ajila, ko dai ta kusa kuke nema a duniya, duniya kuke nema. Na in ka je sai ka je za ka biya wani, ka je ka karanta shi da illa bal tuhibbuna, to za ka ga illa ɗin nan ba zai baka mana ba. Amma ala tuhibbuna al-ajila ad-dunya akwai daharu, kama fi qawlihi ta'ala inna ha'ula'i yuhibbuna al-ajila. Su wa'annan mutane takwas suke nema, a rayuwar duniya suke nema su ji daɗi kuma su kaɗai. Wa yazaruna wara'ahum yawman thaqila. Wa yazaruna wara'ahum, su baro can bayan su nan gaba yawman thaqilan, wani rana na zuwa za a je ba a je komai ba. Wa qawluhu ta'ala man kana yuridu al'ajila ta'ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nurid. Thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Man kana yuridu al'ajila, duk mai neman wannan rayuwar ta kusa duniya, ajjalna lahu fiha ma nasha, aljanna ma nasha'u lahu fiha, za mu gabatar masa abin da muka ga dama a cikinta. Ba wai abin da kake so sai ka sami shi duniyan ba. Oh, Allah zai baka abin da yanke ma ne. Liman nuridu, ga wanda muka ga dama, wani ma a bashi haka. Thumma ja'alna lahu jahannam, sannan mu sanya masa jahannama, yaslaha, zai shige ta ya ƙono ciki, mazmuman, yana abun zargi, madahora, kaskantacce, a wulaƙance, maran mutunci. Amma kai kuma baka san mutunci ba, da haka nan baka ainihin godiya ga Allah ba. Wa man arada al-akhirata wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'minun fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wanda duk ine mi lahira, yayi aiki saboda lahira, wa sa'alaha, yayi aiki don lahira na sa'ayaha, wa huwa mu'minun, alhali yana mai imani, fa ulaika kana sa'yuhum mashkura. Wancananka aikin su zai kasance abin yabo, Allah zai yaba masu. Kullan numiddu ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbik وما كان عطاء ربك محظورا. Kullan numiddu, kowanne muke taimakawa, muke ba su, ha'ula'i wa ha'ula'i min ata'i rabbika. Wama kana ata'u rabbika mahzura. Kyautar Ubangijinka bata kasance haramtacciya ba, Allah zai ba da ita. Da haka wannan akwai ƙarfafa gwiwa, ci gaba da yi. Allah zai ba da, yana kallon zuciyarka, yana kallon aikinka. Allah mun gode ma, ka ba mu ikhlasi to.
Wannan kenan, sai mu koma inda muka taso. Bita'i wa quri'a bil ya'i. Ai wana wa quri'a bil ya'i fil fi'laini yuhibbuna yazaruna. Wa tadharuna al akhirah, kuna barin lahira, kuna jinkirta ta, ba a son ko magananta. Fala ya'maluna laha, ba su aiki domin ta. Gashi inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum. Allah ya sai dukiyan ne, ya sai rayuwa. Zai ba su aljanna ya saka ba da. Wanda zai tsaya a cikin Annabi Muhammad. Wujuhun yawma idhin nadira, wasu fiskoki ranan alkiyama, fi yawmil qiyamati nadiratun, sheki suke, haske suke, hasana mudi'a mudi'a. Ai kama qala ta'ala ta'rifu fi wujuhihim nadratan na'im. Ta'rifu nadratan na'im, zaka ga haske da ɗanyantaka na ni'ima fi wujuhihim, a fiskokinsu. Wa qawlihi ta'ala فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. فوقاهم الله شر ذلك اليوم، Allah zai tseratar da su haɗarorin wannan wani. Walaqahum nadaratan, kuma zai ba su haske, ni'ima da murna. Allah ka ba mu. Biyu sai mu koma ciki. Ila rabbiha nadhira, mai kallo zuwa ga ubangijinta. Ay yarawna Allah azza wa jalla fil akhirah, za su ga Allah a lahira, wanda ganin Allah ya fi aljannan daɗi. Magana ta gabata kuma ga wata nan. Kuduba na sabata fil hadith alladhi akhrajahu al-Bukhari fi sahihihi, hadisi na 554, wa Muslim fi sahihihi, hadisi na 632. Hadisin iri ɗaya, lambar ne daban-daban a littattafan. عن جابر بن عبد الله قال كنا جلوسا عند رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. وترانا منا زوني أولين النبي حقا.
Farkon ya ce Jarir.
Jarir, an Jarir nace, an Jabir ko Jariru ne, Jarir ibn Abdullahi, daɗin dubawa kenan. Muna zaune a wurin Annabi. Kuma nan haka ake bukatan malami, kana zaune da mutane sai ka dinga faɗakar da su har Allah ya baka jama'a kana zaune da su, ba abun da ya rage sai ka ɗauko wa'azi ka kawo musu, ka kawo musu. Kana da wasu gwalagwalai naka, shikenan zama ya haɗa ku sai ka ba. In har ba za a saurare ka ba, to ka tashi daga cikinsu ya fi. In wani ya zo da gwalagwalan ka karɓa. In ko babu mai gwalagwalan, ana fama da mushe ne a gaba, to ka ce a cire mushen nan, ga zinari, ga zinari, sai ka saka musu. Ka ga Annabi, in dai za ka yi tafiya da shi sai ka samu ƙaruwa. Ka dubi har yara ƙanana, ya yi tafiya da Abbas, Abdullahi kai, ɗan Abbas, ya ce ya guda yaro labudda, ya ce labbaika wa sa'adaika ya Rasulallah. Yaya ce inni u'allimuka kalimati, zan koya maka irin wasu kalmomi manya-manya za su yi ma amfani a duniya, sun yi ma amfani a lahira. Ya karanto masa sau ihfazillah ya hafazka. Wannan tanadi ne na rayuwar duniya da lahira. Zuwa ƙarshe Abdullahi ɗan Abbas ya ko haddace, ya zo yana ya kawo wa al'umman duniya ta shirya ta dalilin wa'idan kalmomi na shi na ƙarami. To sai ka zauna tare da yara har ku je ku dawo inda za ku je ku watsa, baka koya masa komai ba. Ya kamata ko ka koya masa Wata fasaha ta duniya, ko ka koya masa wata fasaha, wani aiki na lahira, ko wani gargaɗi, za ka duba a yau me za ka bashi, kar ka bashi da yawan da ba zai amfana ba. Idan ka shiga aji ne ko aji ka shiga, ya kamata kafin ka fita ka dunkule wata kyauta ka yi musu gajeriya. Banda wannan abu da kaka ce ana cikin karatu ka cire littafin da ake ka ɗauko littafi kasa. Wanda ma yau ka ne. Don wannan aka same ka a ƙa'ida ana karatu a aji ka ɗauko wani littafi kana karanta shi, ƙa'ida a kulle ka. Don dole a kama ka. Ka ci amana. Ka ci amana. Kai mai laifi ne, kakka ɗauki ka babban laifi ka zo da wani littafi kana koya mutane. Bayan san da littafi, taruwa aka cakantar da littafi kaza, kai ka ɗauko wancan. ‘Yan duniya na ba da labari yanzu kamar yadda suke cewa su kai suna amfani da zamani, suna amfani da ci gaban da aka yi wanda alheri yakan taimake su. Kyamara ake sawa da lasafika. Shi can shugaban makaranta, daraktan makaranta, duk an yi connection ɗin azuzuwansa. Yana zaune wannan ula alif ne B har zuwa C har zuwa waye, wancan sani ne B zuwa kaza, salisu ne zuwa kaza, ainihin rabi'u ne ula sanawi zuwa kaza, sani sanawi gabaki ɗaya yana kallon kyamarorin abin da ake, yana jin sautin kowane. Zai iya rage wannan don iji wannan, zai iya rage wancan don iji wannan, zai iya rage wannan don iji wannan. Aikinsa kenan in ya shiga har sai lokaci ya ƙare. Idan kana magana a hankali dama ga ainihin waya za a danna kawai, za ka ji ƙir, dole ka ɗauka. An yadda ka ɗauki waya amma ta makaranta. Dole ka ce ranka da ɗaya aka yi tun da ka san shi ɗaya ke da wayan. Ya aka yi, assalamu alaikum, ya ce waya ajiye alli fita. Ya kake magana ƙasa ƙasa, sharri kake koya musu. Kana canza wa ɗaliban ne ra'ayin makaranta. Wato haka muke zaune kara su bai. Inda Allah ya sa masu koyarwa kun gane. Idris, haka muke zaune kara zube, za ka ɗebo ɗalibai, malamai su zo su karantar da abin da kake kyama, abin da ka hana. Saboda ba mu raƙaba, mun ɗiba ya yawa, tunda ba mu san aikin ba, ko kuma a'a mun san aikin da muna tsammani akwai mutane masu taimakawa, ashe ba mai taimakonka, tsuranka kake. Ba mu karanta rayuwar Annabi Musa da sani ba, la amliku illa nafsi. Ya zaɓi mutum 12, amma ciki mutane biyu ne na Allah. Sauran bakwai goma nan sai dai daɗin baki. Suna da daɗin baki amma ba sa aiki tare da shi. Yanzu aka ga ai banu Isra'ila ne su suka ƙirƙira wannan yanzu. Shi Annabi Sulaimanu mai bi har tsuntsaye jikokinsa ne suka ci gaba suka sa wannan kyamarar. Ya mai kemis, amma na maka suna sanan ne likita. Wannan istilahi ne, in ma wani ya ji haushi ba ruwan shi. Kaga yanzu duk azuzuwan da ake karatu kana kallo. Idan wani mutum na magana haka a cikin ajin ne fa za a zagi matar director, a zagi gudanarwar director a gaban ɗalibai. Kaga shirmen makarantar nan, kaga abin da ake kaza kaza, ana ta kaza, ana ta kaza. Allah ya sauƙaƙe, mu ma dai mun kusa bari. In Allah da ne wannan abu zan bari, ku yi haƙuri ku zauna a makarantar ku, ku yi ta haƙuri. Ba inda za ku je inda ku yi haƙuri ku zauna. Yaya? Malam Musa kana ji? Ka samu Isa yana cewa a cikin makarantar ka yana cewa wannan shirme da ake a makarantar na wallahi malam kaga shirme na yayawa, ka gani kaza, ka gani kaza. Ɗalibai ku yi haƙuri, wallahi ku yi haƙuri, amma ni na kusa bari. Na gaji da wannan aikin banza, sai ka shirya, ka shirya aiki sai a zo a watsa shi. Ya Malam Musa, har sai ka ce masa don ka tafi gida.
Ka ya kamata ka ɗan kulle shi tukuna. Amma dai ka yi haƙuri ka ce, Malam Isa, koyarwar na ya ishe ka, ka rubuta takarda, Allah ya saka da alheri, ga sauran kuɗinka, tafi. Ko a hanya kan ƙara ganin ka keto makarantar nan. Dama sai ka shirya 'yan sanda. In ya ce to bari in je in sallama da su, in sallama da a ce ka wuce. Don wata tsiya zai je yi. Kun kuna ji maganar nan kaman wasa. Malam Nura.
Iyaye ka koya ma yaya na ce baban ku su kaza na ce.
Mata kenan. Eh. Sai ga shi nan na ce a sayo ma sabulu, sabulun wanki ya gagara. Sai a kunnen ka. Kamar yadda aka faru. Shi wannan ba kyamara ce ba, Allah ne ya kawo masa. Yana kwance lokacin corona a cikin ɗaki. Ɗan shi aka kama shi ya sato taliya. Ya yi masa duka, ya yi masa abin da aka yi, ya yi masa faɗa, ya sato taliya. Sai ga uwar yana kwance a ɗaki, uwar na ce to ai naka da sauƙi. Wani mota ya sata. Wani mutum ma ya sata. Kai ɗanka ya ƙare a taliya. Ai da sauƙi. Yana kwance a ɗaki. A lokacin corona na an kama abubuwa. Naka da sauƙi. Me ya faru? Taliya ka sato. Amma a cikin akwai wanda ya sato mota. Wani ma mutum ya sata. Ya kashe, ya karɓi kuɗin. Kaga nan ana nuna yaro kai ma yi ƙoƙari. Kar ka sake irin wannan lalatacciyar sata, ka kamata sunan ka a banza. Ka je ka rasa abin da za ka sata sai taliya, gashi nan sunan ka ɓarawo. Kuma taliyar ta ƙare. In za ka yi sata kai bari kai mai kyau inda za mu huta. Ban ji ba?
Yi ba kuma.
A shi ne mai kyau, ai a wurinsu mai kyau da yi ba da yawa. Ala haddi zamihim. Za a ce masa mai kyau, ka yi sata mai kyau sosai yadda za ka yi kaza, shi ne ala haddi zamihim. Ka ɗebo da yawa. Ba an ce halal ba. Ba ka ɗebo na halal ba, aka ɗebo mai kyau. Saboda haka nan inda a ce mai tsammanin kanuwa a ce kana da kyamara a gida. Kana zaune za ka ji ana ce babanku ya kusa dawo yanzu. Maza ya ɓoye wayanka. An kuma kabari aka ganka, wallahi ba ruwa. Wallahi ba ruwa.
Kamata
Ina fita sai a ce sai ka gani Allah sai ka duba abin da yake. Ka gani zalla ki ku rabu da shi, ku je ku aikata kaza ku. Ga abin da ka ce yara ku yi kaza, ku yi kaza. Kun gane ko kada fa an samu ba kaza ba. Kana fita sai ta ce ku je ku yi kaza, ku zo ku yi min kaza, kai ku da shi. Kaman ma baka ba da umarni da wani abu ba. Wannan yasa dole lokaci ka ce to ka ma daina ba da umarni, tun da bakin ciki za ka dinga yi ba iyaka. Bari in ciyar da ku, in shayar da ku wanda nake iyawa, Allah ya kai mu lahira, Allah ya karɓa min hakkina. Tunda a ce kai Allah ya sa to ba yi ba, Allah ya kai mu lahira a biya ni hakkina. Ni nawa a bani a lahira.
Kamata ya mutum da halin da su yi wannan.
To ma abin ma ba ma a wannan mutum da ya ƙyale kawai yi abin da zai yi, tun da kyamara nan tana da tsada, ba mu da kuɗi, yaushe za mu mallaki kuɗin? Kuma makaranta a ce ka jujjona, ai baka ji ba ran nan wannan na ba da labari da suna da kyamara a shagon su. Babansa ina gida yake cewa wane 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 fa ya saci kaya. Ku dube shi a wuri kaza, gashi nan. Aka je aka same shi, ya ce ku duba wuri kaza, sai ga kaya. Sai gashi kuma an yi dawo da TV ya gani. Yace ai haƙuri, bai taɓa yi ba sai yau. A yafe masa, sai kuka na ƙarya. Kuma ba je ko ina ba ya sake yi. Shi ba mamsun ya kafa ya tsare da kyamara, ina gida yake kallo. To kaga yanzu ya kamata a ce maka daraktan makaranta yana da kyamara. Wanda duk icanza syllabus ɗin koyarwa zai ji. Wanda duk icanza usulubin koyarwa yana ji. Wanda i zage shi ya zagi tsarin da ake ciki yana ji. To amma ko da babu kyamara, ai Allah na nan, Allah ya ba mana kyamararsa. Idan komai.
Allah ya ba mu kyamararsa, wanda zai je ya zauna, ya wanda zai yi kaza, wanda zai ci tabba da harkokinsa. Ubangiji ya ce kar ku damu, ku yi abin da ke, amma dai da mun sani da ba ba da yawa ba. Wallahi mutum ya ɗauka yana da mataimaka, ashe bai da mataimaka, shi kaɗai ke tafiya. Shi kaɗai ne. Wanda duk kake jin kana zaton zai taimaka, an habibiya malam, sai dai gyaran Allah. Illa nadir wan nadiru la yuqasu.